Wassalamu ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yayan uwa masu daraja, godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya ɗaukaka sha'anin Annabi Musa, ya ƙasƙantar da sha'anin Fir'auna. Ya dawo da mahaifiyar Annabi Musa da Annabi Musa bayan ya jefa shi, ya bata umarnin ta jefa shi cikin ruwa, don wata farfaɗar hikima ta cika alkawarin da Ubangiji yake ɗaukar wa bawansa. Allah ya cika mata alkawari da ya ce mata zai da mata da shi, ya da mata da shi, kamar yadda ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan. Mu ne muka dawo mata da Annabi Musa dan idanuwanta su yi sanyi, ta samu sauƙi, ta katta wanzu cikin bacin rai da fushi. Wali ta'lama, dan kuma ta san cewa anna wa'adallahi haqqun, cewa alkawarin Ubangiji fa gaskiya ne, Allah baya saba alkawari. Walakin akasaran nasi la ya'lamun, sai dai da yawa ko mafi yawancin mutane ba su san haka ba. Muna shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, wajen gudanarwarsa, wajen mulkinsa da sha'aninsa da ƙarfin ikonsa. Na daga cikin ƙarfin ikon Allah ne ya amfanar da Asiya da samun musulunci da shiga aljanna, tare da ita ce mata ga mafi la'antar bawa a ban kasa, shine Fir'auna. Amma da ta yi kwaɗayin rahamar Allah, sai Allah ya tabbatar mata da wannan abin da ta yi kwaɗayi, tare da cewa abin da ta ce shine wa qalat imra'atu fir'aun, sai matar Fir'auna ta ce qurratu ainun li wa lak, ai wannan sanyin ido ne a guri na da kai, yayi wasa a ƙarƙashin mu da adabo, la taqtuluhu, kar ka kashe shi, asa an yanfa'ana, ai da yiwuwar zai iya amfanar da mu, da yiwuwar zai iya zame mana alkhairi. Kenan wannan fatan nata shine yasa Allah ya zame mata, ya mai da shi ya zame mata alkhairin bisa kwaranyar kudurar Ubangiji da gudanarwarsa. Allah ya mai da Annabi Musa ya zama shine sanadiyar musuluntarta kuma sanadiyar shigarta gidan aljanna. Sai ta ce aw nattakhizahu waladan wa hum la yash'urun, ko kuma riƙe shi a da ba tare da wa'annan su sani ba. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya rarrashi zuciyarsa ya tabbatar da ita ta hanyar ba shi labarin annabawan da suka shuɗe. Tsira da amincin Allah ya kwaranyo zuwa ga sahabban annabi, wannan bayi masu tsoron Allah, masu taƙawa, masu aikin nagarta, da wanda suka biyo musu da kyautatawa zuwa ga ranar da za a tashi sakamako, za a ba da sakamako. Bayan haka, yan uwa masu daraja, har yanzu hudubar mu da tattaunawar mu a dangance da gwagwarmayar da take tsakanin Annabi Musa, abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, Allah ya amintar da su, tana nan za mu ɗora a wannan juma'a da izinin Allah. Da labarin nan nasu tare da Fir'auna da Hamana da Karuna, Ubangiji Allah ya muna da sha'aninsu da fuskarsu. Ubangiji ya gaya mana a cikin suratu Yunus, summa ba'asna min ba'dihim. Allah ya ce bayan shuɗewar Annabi Nuh da Annabi Salih da Annabi Shu'aib da Annabi Ibrahim da Annabi Lut da duk dai annabawan da suka zo kafin zuwan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ce sai muka turo Musa wa Haruna, Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, ila Fir'auna wa mala'ihi, suka zo suka yi kira zuwa ga Fir'auna da mabiya Fir'auna wanda suke manya masu faɗa a ji, wanda suke azzalimai. Annabi Musa da me ya zo? Allah ya ce bi ayatina, da hujjojinmu da mu'azzizoji Allah dai ya turo Annabi Musa. Fastakbaru, Fir'auna da mutanansa suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin. Allah ya ce dama mutane ne mujrimai. Falamma ja'ahumul haqq, da gaskiya ta zo musu min indina, wacce ta zo daga wajen Annabi Musa, hujjoji, qalu inna haza la sihrun mubin. Fir'auna da mutanensa suka ce ai wannan sihiri ne mai mabayyani, ba wata mu'jiza, ba aya bace, ba wahayi ba ne daga wajen Allah, kawai sihiri yake yi, ba gaskiya yake faɗa ba. Qala Musa, Annabi Musa ya ce da su, ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, Yanzu kun dinga faɗa akan gaskiyar da ta zo muku da hujja da mu'jiza, a sihirun haza, cewa wannan kawai sihiri ne ba wata tsiya ba. Sai Annabi Musa ya ce wala yuflihu sahirun, aiko masu sihirin sun san kansu kuma ba za su rabauta ba. Kaga ya maida magana akan Fir'auna da mutanansa. Qalu, nan take sai Fir'auna ya ce aji itana litalfitana. Qalu, sai Fir'auna ya ce da shi da mutanansa, aji itana litalfitana amma wajadana alaihi aba'ana. Yanzu kai Musa ka zo ne ka kauda mu daga abin da ka tarar da mu akai na daga iyaye da kakanni, abin da muka daɗe a kansa muke rayuwa. Wannan kuma ɗaya daga cikin hujjojin 'yan bid'a ne. Ai wannan abin da muke yi haka muka tarar da kakanninmu da kakannin kakanninmu da malamanmu akai suke rayuwa, wanda addini ba shine abin da kakanka yake yi ba. Addini shine abin da Allah ya yi da kuma abin da manzon Allah ya yi. Karka ce ba zan bar kaza ba tare da hujjar ta bayyana, ka gano wannan abin ba daidai ba ne ba. Wai yanzu hujjar da ta rage ma shine babanka yayi kuma ya mutu yana kai, to sai me? Allah gafarta wa babanka, kai kuma kai abin da yake daidai. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Baka da hujja bayan ka gano yanzu kaza da kaza da kaza baya da dalili, a kawai dai maguzancin da ko kuma al'adar da ita ce ta zo da shi, ka ce ai kuma bari ka ci gaba da wannan. Wannan ka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hujja ce fir'auniyya, hujja ce ta fir'aunanci. Shine Allah ce wa takunu lakum al-kibriya amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya. Ka kauda mu daga abin da ka tarar da iyaye da kakanni suna kai, kawai dan a ce kai kake da girma. Kai yanzu a ce Annabi Musa kai ne babba, kai ne babba kawai shine hujjar. A ce kai ne mai, ku ne manya, da kai da Haruna ku ne sarakuna, ka kauda mu dan ka mamaye ƙasa ka cinye. Wannan ne abin da ya kawo ka. Wa ma nahnu lakuma bi mu'mini. To in haka ne mu ba za mu yi imani da ku ba. Wa qala fir'aun, sai fir'auna ya ce i'tuni bi kulli sahirin alim. Aje a nemo min duk wani mai sihiri ƙwararre. Falamma jaa as-saharatu, da aka zo mai da masu sihiri, qala lahum Musa, sai annan Musa ya ce da su alqu ma antum mulqun, da abin da za ku jefa na sihiri ku jeho, da abin da kuka iya na sihiri ku gada. Falamma alqaw, bayan duk sun jefa sun gwada sihirin, qala Musa, sai annan Musa ya ce ma ji'tum bihi sihir, wannan abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allaha, haqiqa Ubangiji sayabtuluhu, sai ya lalata shi, ya ƙaryata shi, ya kunyata ku akan sa. Shi yasa idan ka je ka duba As-Sarimul Battar na Sheikh Wahid bin Abdussalam Albali, ya irga wannan ayar daga cikin manya-manyan ayoyin da in kana karanta su ko kana tofa su a ruwa, duk sihirin da yake jikinka sai ya karye. Saboda magana ce mai ƙarfi. Ma ji'tum bihi sihir, ai wannan abin da kuka zo da shi sihiri ne kawai. Inna Allaha, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, sayubtiluhu, sai ya rusa shi, sai ya ɓata shi, sai ya wargaza shi. Wannan aya tana da muhimmanci. Ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtilu. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la yuslihu amal al-mufsidin, baya gyara ayyukan waɗanda suke aikata barna. Wa yuhiqqul haqqa bi kalimati, kuma Allah ke tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da hujjojinsa da maganganunsa. Haka malaman tafsiri suka ce bi kalimatihi a nan, da maganganunsa da hujjojinsa da barahin. Walau karihal mujrimun, ko da mujrimai sun so ko da sun ki. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumi, ba waɗanda suka yi imani da Musa sai ɗan kaɗan daga cikin mutanensa. Wasu malaman tafsirin suka ce wa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumi, ba waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai ɗan kaɗan daga cikin mutanen Fir'auna, ba daga Banu Isra'il ba. A cikin gidan Fir'auna an samu wanda suka yi min qaumi Fir'auna kenan ma'anar. Ba wanda suka yi imani sai wasu kaɗan daga cikin mutanen Fir'auna. Imam Ibn Abdullahi dan Abbas ya irgo mutum biyar daga ciki zuwa shida. Mutum na farko ya ce ita Asiya, sai mu'min ali Fir'aun, sannan kuma Akwai Khizan mai kula da akwatin dukiyar Fir'auna da shi da matarsa, su ma duk sun yi imani, suna cikin 'yan kaɗan ɗin. Shine abin da wasu malaman suka fassara. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumi ala khawfin min fir'aun wa mala'ihi. Kuma su ma a hakan sun yi imani ne suna jin tsoron Fir'auna da mutanen Fir'auna. An yaftinahum, kada su fitine su. Wa inna fir'auna la'alim fil ard. Allah ya ce Fir'auna da kuke gani yayi girman kai, yayi dagawa, ya nuna isa, ya nuna mulki. Wa innahu laminal musrifin. Yace yana cikin masu wuce gona da iri wajen aikata barna. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ya qaw, ya ku mutane na, in kuntum amantum billah fa alaihi tawakkalu. Inda gaske kun yi imani da Allah, to ga Allah kawai ake dogara, ba a dogara da waninsa. Annabi Musa a nan bai nuna mutane cewa ana dogara da annabawan Allah ba, sai ce inda gaske mutum yayi imani na gaskiya da Allah, to izuwa ga wa yake dogara? Zuwa ga Allah shi kadai. Ya maida kawai al'amarinsa zuwa ga Allah. Yace in kuntum muslimin, in fa da gaske ku musulmai ne. Faqalu ala Allah tawakkalna, sai suka ce zuwa ga Allah muka dogara. Rabbana shine Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, kar ka sanya mana jarrabawa mai muni zuwa ga mutanen da suke azzalimai su fitine mu. Wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin, ka tsayartar da mu da rahmarka ga mutanen da suke kafirai. Wa auhayna ila Musa wa akhihi, Allah ya ce muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa da dan uwansa, an tabawwa liqaumikuma bi Misra buyutan, cewa ku bawa, ku samawa mabiyan ku wanda suka imani da ku gidaddaji a Misra. Wa bashiril mu'minin waja'alu buyutakum qiblatan, sannan ku kuma gidajen da za ku zauna kai da Annabi Musa ku sa ya zama shine alqibla, nan mutane za su dinga kalla su yi sallah, zama nan ne alqiblarsu. Ko kuma ku gina musu gidajen suna kallon alqibla, ya zama nan ne alqiblarsu. Wa aqimus sala, ku tsayi da sallah. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce ayi bishara ta ƙwarai zuwa ga mu'minai. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce rabbana, Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. Yace Allah ka bawa fir'auna da mutanansa kawar duniya, ga mulki, ga gida mai kyau, wa amwalan, ka bashi dukiya da kadarori da dabbobi, fil hayatid duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Rabbana, ubangijina, inji Annabi Musa ya ce li yudillu an sabilik, wannan kuɗi da ka bashi fa ƙarfi ka ƙara masa dan ya batar akan hanyarka, zai halakar ne kawai. Yace Allah ka ƙwace dukiyarka tunda kai ka bashi. Wasu malaman suka ce abin da Annabi Musa yake tsoro, ga Fir'auna yana saba wa Allah, yana fasadi, kuma kuɗinsa suna ƙaruwa, istidraji ne. To abin da Annabi Musa yake tsoro, ya ga mutum yana fasadi kuɗinsa yana ƙaruwa, wanda yake da raunin imani sai ga kai Fir'aunan nan fa ba yanda za a ce ba akan daidai yake ba, in Allah baya son sa to dan me yake bashi kuɗi, dan me yake ƙara masa yalwar dukiya? To wannan abin sai Annabi Musa ya ce rabban nadmis ala amwalihim, Allah ka maida dukiyarsa duwatsu. Haka Abdullahi bin Abbas ya fassara da Qatada, rabban natmis ala amwalihim, Allah ka lalata dukiyarka, halaka ta, washdud ala qulubihim, ka kuntata zukatansu, fala yu'minu hatta yarawul azab alalim. Allah kar ma ka bari su imani da Fir'auna da mutanansa har sai sun shiga cikin azaba mai radadi. Kaga ana Annabi Musa ya gama fusata kenan, irin fusatar da ko kace fiye da fusatar da Annabi Nuhu yayi, ya ce rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Ƙarshe ma ya ce in yalidu illa fajiran kaffara. Ce Allah kan ma ka bar wani kafiri a ban ƙasa ko ma waye, su da kansu da iyaye da ƴaƴansu dukka kashe su. In yalidu illa fajiran kaffara. Allah ya ce wa'annan, Annabi Nuhu ya ce wa'annan kafaran na lokaci na, in ma ka ba su suka ci gaba da haihuwa ba abin da za su haifa sai fajirai da kafirai da fasikai. Allah duk kashe su kawai, kowa ya huta. To wannan ita ce addu'ar da Annabi Muhammad bai mana ba.
Anan zaka san Annabi Muhammad na musamman ne. Sai ya ce Allah, duk abin da al'ummata za ka sayi a ƙyale su sai sun zo gabanka. Kuma duk abin da suka yi ma dama kafin su mutu sun ce sun tuba, Allah ka yi haƙuri. Saboda soyayya kawai. Allah ka ƙara mana san manzan Allah. Saboda soyayya kawai. Ya ce Allah a ƙyale al'ummata duk abin da za ta yi, a yi mata rangwame har sai ta shigo hannunka. Hikimar shi ne idan kana da rabo kafin ka mutu sai ka gyara. Amma wayannan annabawan sun cire tsammani tsakaninsu da mutanensu. Kaga abin da Annabi Musa ya ce, Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Allah kar ma ka yadda su imani, kar ka hakura, kar ka ba su damar imani har sai sun shiga wannan azabar da suke karyatawa. Qala, sai Ubangiji ya ce da su, qad ujibat da'watukuma, na amsa wannan addu'ar taku, haka za a yi. An kulle ƙofar wani ya ƙara yin imani, an rufe. Wani ya tsallake, ba wannan maganar. Hakan za su mutu su tabuta. Fastaqima, ku dai kawai ku ci gaba da da'awarku. Wala tattabi'anni sabilal ladhina la ya'lamun. Kada ku ba hanyar tafarkin waɗanda ba su da ilimi. Kar ku yi haka, ku tsaya akan tafarkin addinin Allah, ku ci gaba da da'awarku kawai. Wajawazna bani isra'ila al-bahra, sai Allah ya tsallakar da mutanen Annabi Musa daga kogo, daga tafki, daga mali ko dai abin da ya kama da haka. Fa'atba'ahum fir'aunu wa junuduhu. Fir'auna sai suka biyo da shi da mutanansa da ƴan fashinsa da ƴan ta'addansa da hashiyarsa, suka koro suka biyo Annabi Musa, za su tare masa hanya da shi da mutanansa dan su gididdiba su suka kashe su. Bagayen Allah ya ce kawai dan zalunci wa adwan da adawa, hatta idza adrakahu al-gharq, aiko sai ruwa ya riske shi ya halakar da shi, al-gharq ya dilmiyar da shi. Ya shigo cikin ruwan sai Allah ya fasa wannan dutsen da ruwan da aka mayar dutse. Annabi Musa ya hau, suna hawa su kuma su Fir'auna, sai Allah ya zawanyar da shi ya koma tsagwaran ruwa. To da al-gharq, ambaliyar ruwa da hadiyar ruwa ta kama shi, qala sai Fir'auna ya ce, amantu, na yadda nan imani ni Fir'auna, annahu la ilaha illa Allah allazi amanat bihi banu Isra'il. Ba wani abun bauta sai abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Ce na yadda da haka. Annahu la ilaha, cewa ba wani abun bauta illa allazi, sai wannan amanat bihi banu Isra'il, wanda almajiran Annabi Musa suka yi imani da shi. Cikakkiyar kalmar shahada ce, ba wanda yake inkarin wannan a cikin malamai. Kalmar shahada a nan ta cika. Bal ma sai ce wa ana minal muslimin, ku irga ku ji yau ina cikin musulmai. Ya ji bala'i, ya ji mutuwa. Kaga a can Allah ya riga yawa Annabi Musa alƙawarin ba wanda zai karɓa. Ya riga ya ga hatta yarawul azabul alim. Allah ya masa wancan alƙawarin. Al'ana, kaji abin kawai da Allah ya ce masa. Al'ana, sai yanzu. Sai yanzu. Fir'auna duk abin da kai ka ce ana rabbukumul a'la ma alamtu lakum min ilahin ghairu la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum, ka ce kaza, ka ce kaza, an rarrashe ka, an turo an ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaki yadda. Duk abin da aka yi ma Allah ya ce sai yanzu da kaga ruwa ya shaka ya shigo ta baki ta hanci, sai ka ce amantu annahu la ilaha illa Allah allazi amanat bihi banu Isra'il. Allah ya ce al'ana, sai yanzu Fir'auna a wannan halin ba zai yi ba. To abin da zai sa ka gane cewa duniya ba za ta gushe da taɓaɓɓu ba. Ko ka san akwai malaman da suka yi rubutu suka ce Allah ya zalunci Fir'auna? Aka ce me ya hujja? Suka ce ai gashi Fir'auna ya kai kalmar shahada, Tunda ya kalmar shahada ya ce wa ana minal muslimin, ya kamata Allah ya karɓe shi. Bal ma wasu suka ce ba ma hurumin Ubangiji ba ne ya ce wai al'ana. Shi me yake buƙata? Tuban Fir'auna. Suka ce gaskiya Allah ya zalunci Fir'auna. Wai kuma wayannan malamai ne wai na musulunci, zindiƙai ne kawai. Abinda za a ba wayannan amsa da shi, ku kaddara ma Fir'auna tun da ya taso a bautar Allah yake zuwa ranar da zai mutu, sai Allah ya kai shi wuta, Allah ya zalunce shi. Akwai wanda suka faɗa haka akan shedan. Wato ƴan uwa bari ku ji, wallahi alazim, duk inda shari'a take ta Allah kai haƙuri ka je ka bi nan gurin ka zauna. Amma in dai ka ce mutanen da suke karanta akhbaru bani Isra'il zaka dinga yadda da su, haka kawai mutum ya gaya ma cewa wane ne yake rayawa ko yake kashewa, wai ko wane ne zai kai ka aljanna, ka yadda wai a nan addini yake, wallahi halaka zaka yi. Saboda dalili, akwai tababbun mutane marasa hankali a wannan duniyar fa. Akwai malamin da ya rubutu yake cewa Allah ya zalunci shedan, domin shedan yayi nadama daga ƙarshe aka ce wai sai ya koma yayi wa kabarin Annabi Adamu sujjada. Aka ce shi ma ai Allah da gangan yayi haka, ya wanda tun yana raye bai je ya masa sujjada ba, sai yanzu bayan bai da rai kuma a ce je wa kabarin sa. Ai abun ma an ƙara wulaƙanta shedan. To akwai dama wulakantacce irin shedan. To wannan bata Allah ka raba mu da shi. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu, ce sai yanzu bayan irin barnar da kai a baya, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin masu barna. Allah ya ce fal yawma, ayyau da kake ji, nunajjika bi badanika, za mu tseratar da kai da gangar jikinka. Ba wai kai din ba, iya gangar jikinka za mu tseratar da ita bayan mun kashe ka. Duk wanda yake wannan, ba wai ana nufin, malaman tafsiri sun tabbatar, ba wai ana nufin cewa gangar jikin Fir'auna tana nan har yau ba, ba haka yake nufi ba. Amma iya zamaninsa da wanda zai biyo bayansa, ba wanda ba zai zo ya ga gawarsa lafiya kalau ba, dan ya shaida Allah shine gaskiya. Amma wannan gawar da ake ajiyewa a wajejen Baramsis ba, nan ake ajiye ta wata unguwa nan, ba Alfu Maskan ba, na manta sunan unguwar. Mun je mun ga gawar wanda ake a Misra, ana nan an ajiye ana a gidan tarihi da su da wasu mayaka, duk gagawawakin su nan in ka je za su buɗe maka gani cewa wai Fir'auna ne. Duk ƙarya suke yi. Fir'auna tantantan ya lalace. Wannan abin da aya take nufi na wani lokaci ne, ba wai zuwa yau ba ne ba. Ba wani gawar Fir'auna a yanzu. Wannan kawai kofis ne ake ta watsa musu chemical. An samu wani tsohon kila basamude tanda da aka yi, suna ta watsa masa chemical in ka gani. Amma ga wanda ya mura'at na ayoyin Qur'ani da hadisin manzo Allah, ya san kwata-kwata ba haka Fir'auna yake ba, ba kuma irin yanayin zubin halittar mutanen Annabi Musa kenan ba. Wannan tsakani da Allah ƙarya suke, kawai dai suna neman kuɗi, sun samu wani sun mai da shi Fir'auna kawai. Wal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce dan ka zama aya ga wanda zai zo a bayanka. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Allah ya ce da yawa daga cikin mutane a dangance da ayanmu suna gafala. To wa qala ta'ala fi surati Taha, Ubangiji ya ci gaba da faɗa mana a cikin surati Taha, idhhab anta wa akhuka bi ayati. Allah ya ce ya kai annan Musa, ka tafi da kai da ɗan uwanka bi ayati, da ayoyinmu da hujjoji, wala ta'niya fi dhikri. Wana ya'ni a larabci, wala yani, wala yani, wana yani, ma'anarsa shine da'ufa. Wala ta'niya shine kakkui rauni, fi zikiri, wajen ambatona, wajen da'awa, wajen ambatan Allah, wajen tasbihi. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allah ce ku je wajen fir'auna yayi dagawa. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku ga mai magana mai taushi, la'allahu yatadhakkaru, kila ya faɗa ku ko ya ji tsoron mu. Qala, nan take Annabi Musa da Haruna suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, innana nakhafu, Mu fa muna jin tsoro a sha'anin Fir'auna, ay yafruta alaina, kada ya gaggawa wajen kashe mu ko ya mana uquba. Shine abin da Abdullahi bin Abbas ya fassara an yafruta, shine an ya ajilu alaina bil qatl wal uquba. Zai iya gaggawa akan mu wajen ya kashe mu ya mana uquba. An yafruta, ya fusata, ya aika mu lahira nan take ko ya mana azaba. Ƙarfi fa irin na Annabi Musa yake faɗar wannan, ya ce Allah muna jin tsoro da ni da ɗan uwana Haruna. Annabi a Fir'auna ƙaramin aikin sa ne nan take gama da mu ya kashe mu. Kala sai Ubangiji ya ce la takhafa, kar ku sake jin tsoro. Innani ma'akuma, ni ina tare da ku. Asma'u, ina ji, wa ara, kuma ina kallon duk abin da yake faruwa. Duk abin da zai faɗa da abin da zai mitin ina ji. Abin duk da zai zo ya turo ai muku kuma ina gani. Fa'atiyahu, kawai ku je ku same shi. Faqula inna rasula rabbika, in kun same shi ku ce ku ƴan aike na ne, ƴan aiken Ubangiji ne. Fa arsil ma'ana bani Isra'il, Allah ya ce duk banu Isra'il da ka kama kake bautarwa ka sa su a bursin, Allah ya ce duk ya ce ka ba mu su mu tafi da kayan mu. Haka nan Fir'auna ya tara banu Isra'il da yawa yana azabtar da su. Allah ce in kun je ku ce ba ku su. Wala tu'azzibuhum, Allah ya ce kar ka azabtar da su. Qad ji'inaka bi ayatin min rabbika, mun zo maka da ayoyi da hujjoji da mu'jiza daga wajen Ubangiji. Wassalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Inna qad uhiya ilaina anna al-azaba, mu fa Allah ya mana wahayi ni da dan uwana cewa azaba na tabbata ne ala man kazzaba wa tawalla, ga wanda ya karyata Allah ya juya bayansa. Kar ka karyata cewa an ba mu ayoyi da mu'jiza. Kar ka karyata abin da Allah ya aiko mu da shi mai maka na wa'azi da da'awa. Amma fa ka sani an mana wahayi cewa azaba tana da rane alaman kazzaba, ga wanda ya karyata Allah, ya karyata ayoyi, ya karyata manzannin Allah, wa tawalla, ya juya bayansa. Qala, da buɗe bakin Fir'auna cewa yayi famar rabbukuma ya Musa, to waye Allah naku kuma mana bayanin sa, ba mu san shi ba, ba mu da labarin sa, waye shi? Famar rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulli shay'in khalqahu. Ai an ce sai mai magana mai daɗi. Qala rabbuna alladhi a'ta kulli shay khalqahu, Ubangijinmu shine wanda ya ba komai halittarsa. Dabbobi ya bata irin halittar, mutane ya ba su, mala'iku, kai ma yayi ka yanda kake, kai Fir'auna din a yanda kake. Suka faɗi wannan. Summa hada, kuma ya shiyar da wanda yake so. Qala, sai Fir'auna ya ce fama balil qurunil ula, to ya Allah ya da mutanen baya, masu taurin kan baya, arnan baya na lokacin annabuwana da annabuwana da aka turo, ya Allah i da su, ya iya gama da su? Fir'auna yake kafa hujja da wannan. Ka san har yanzu ƴan iska suna kafa hujja da irin wannan magana. In kai mutum wa'azi ce to ai wani ma ya iskanci ai. In kai wani shugaban wa'azi akan sata sai ce a to ai shugaba wani ma ya zo yayi sata. In kai wannan shugaban wa'azi akan tsananin rayuwa, ai wani ma ya sa mutane a tsananin rayuwa. Fa ma balil qurunul ula, to me ya faru? Dan wane ya iskanci kai ma sai ka yi? Dan wane ya tsananta kai ma sai ka tsananta? Hujjar ka ya zama to ai wane ma yayi. Wannan hujjar jahilai ce. Kada ya zama ita ce hujjarka. Ko a gidan ma'a ni ma yaya na ai ya sha taba, shi yasa zan sha taba. Shine dai hujjar Fir'auna. Fama balil qurunil ula. Qala, sai Annabi Musa ce ilmuha inda rabbi fi kitab. Ilimin abin da Allah ya musu da kuma abin da Allah zai musu yana cikin littafin Allah. La yadillu, Allah baya kuskure. Shine da yawa malaman tafsiri suka fassara yadillu ana la yukhti'u, Allah baya kuskure, wala yansa, kuma ba zai taɓa manta abin da suka yi ba. Allazi ja'ala lakum al-arda mahadan, shi ba Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe kuke takawa. Wa salaka lakum fiha subulan, ya kuma sanya muku matafiya a ban ƙasa ɗin gurabe daban-daban. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ba shi ya saukan muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi azwajan, ya fitar da tsirrai daban-daban, min nabatin shatta, na daga ƴaƴan amfanin gona daban-daban iri-iri, anwa. Kulu, kuke ci, kulu ku ci, war'au an'amakum, kuke kuma kiwon dabbobinku da ciyayin. Inna fi zalika laayatin liulil nuha. Ai faruwar wannan kwai aya da alamar da mai hankali zai gane Allah ɗaya ne.
Minha khalaqnakum, daga wannan ƙasar fa Allah ya halicce ku. Wa fiha nu'idukum, cikin ta za mu mai da ku. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga ƙasar za mu fitar da ku fitarwa ta ƙarshe. Wa laqad arainahu ayatina, haqiqa tabbas wallahi mun nuna wa Fir'auna ayoyinmu, mu'jizoji da hujjoji kullaha gaba ɗaya, da abin da yake na hujja a wajen Annabi Musa da Haruna sai da suka nuna Fir'auna. Fa kazzaba wa aba, ya ƙaryata su, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzannin Allah. Wa aba, ya ƙi, ya ce ba zan ba Allah din ba. Qala, sai ya ce aji itana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa. Fir'auna ya ce a zuwa kai ka fitar da mu daga wannan ƙasar ya kai Musa. Abin da ya kawo ka kai kenan, abin da ya kawo ka kenan, ka fitar da mu daga ƙasa, ka kore mu bi sihirika, ta hanyar sihirinka. Falayatiyannaka bi sihirin, falanatiyannaka bi sihirin mithlihi. Sai Fir'auna ya ce to za mu zo ma da sihiri irin wanda ka zo mana da shi. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, to ka sa mana lokaci mu da kai da za a zo na ai baje kolin wa yafi kwarewa a sihiri. Kaji abin da Fir'auna ya nema, za a yi muƙabala kenan, za a yi munazara. Amma kai da kanka Annabi Musa muke so ka ba da lokaci a zo a zauna ai kure, ka zo za mu zo ma da sihiri irin naka da wanda ya fi naka. La nukhlifuhu nahnu wala anta makanan siwa. Ba za mu saba lokacin da kace mu zo ba, ba za mu saba lokacin da kai alƙawarin za a zauna a tattauna ba, ko za a yi bala ko baje kolin a sihiri ba, kai ma kuma ba za ka saba mana ba. Kowa ya zo in dai ba tsoro ake ba. Qala, sai annan Musa ya ce mau'idukum yawmuz zinati, ranar da za mu haɗu gaba ɗayan mu da ku shine ranar Idi, ranar da kowa ya zo. Wa an yuhshara nasu duha, sannan sanda za a taso mutane su zo su kalla wannan muƙabalar a ga mai ƙarya da mai gaskiya, to da rana kuma za a yi ido na ganin ido, yanda wani ba zai wani wayo ba. Shi yasa ba laifi in za a yi muƙabala a yi ta a gaban mutane. Abinda Annabi Musa ya nema kenan, a yi ta a gaban kowa, sannan a ɗauka live kuma a recording, saboda a zo a nuna duniya mai ƙarya da mai gaskiya. Tsakanin wanda ya ce ya jefi iyalan gidan annabi da zagi da wanda suke kare iyalan gidan annabi, sai a fito a yi ɓaro-ɓaro. Tsakanin ai an yi a Kano, tsakanin wanda ya ce Allah ana rubuta Allah wasiƙa, a rubuta ajiye a ƙwarya a tura a ruwa, Allah zai ɗauka ya karanta, da wanda suka ce ƙarya kake, Allah ya fi gaban nan. An yi a gaban sarki, a fadar sarki, a cikin mutane, a gaban fadawa. Fa buhita allazi mai kafar. Haka ake yi idan mutum ya zo da wata fitina, babu damuwa, ya zo da hujjojin, a kira malamai, a tara 'yan kallo, sai a ga waye mai gaskiya daga cikin ƙarya. Ga shaka annan Musa ya ce ranar da nake so a yi yawmuz zina ita ce ranar da kowa ya ci ado ya fito sallar idi. Sannan wa an yuhshara nasu duhan, a taso da mutanen da za su yi kallo da rana, kowa ya zo ya tsaya ya kalla. Kaga a nan ne annan Musa zai ɗebi mutane, tunda ya tabbatar shi ne akan gaskiya, shi ɗan aikin Allah ne. Fatawalla fir'aun, fir'auna fa ba cewa ya yadda ba, kawai cikin girman kai ba Annabi Musa bai isa ma a ce masa an ji ba, kawai fatawalla fir'aun, fir'auna ya juya baya. Fajama'a kaidahu, ya tattaro dukkanin yan sihirinsa da shawarwarin makircinsa da ƙarairayinsa, sun ma'ata sai ya zo ranar zina ɗin, ya zo ya fito, aka kafa maka kujera. Qala lahum Musa, Annabi Musa yana ganin abubuwan da aka shiryo aka tawo da su, kalmar farko da ya ce wailakum, kai can ku dai, kasan annabawa ba wasa. A gaban Fir'auna da ƴan sihirin ya ce wailakum, Kai Fir'auna da mutananka da mabiyanka kaf ɗinku, ina gaya muku ƙarya kuke yi, kun yi asara. La taftaru ala Allahi al-kadhiba, kar ku yi wa Allah ƙarya. Fayushitakum bi azab, zai halakar da ku da azaba. Wa qad khaba man iftara, duk wanda yayi wa Allah ƙarya ya yi hasara, ya taɓi. Fatanaza'u amrahum bainahum, nan take ɗan duban nan da ɗan sihiri da Fir'auna ya tattaro sai suka haɗu suka fara mitin. Fatanaza'u amrahum bainahum, suka fara mitin da tattaunawa. Wa asarrun najwa, Allah ya ce suka kuma sirranta tattaunawarsu, ba su bari wani ya ji ba, suka ɓoye suke tattaunawa tsakaninsu da juna. Ƙalu, sai suka ce, in hazani, wannan mutanen fa guda biyu da kuke gani, la sahirani, ƙwararrun masu sihiri ne Annabi Musa da Haruna nan da kuke gani. A wannan ɓoyayyar tattaunawa suke faɗar haka. Yuridani, abin da suke nema su biyun nan fa, an yi khurijakum min ardikum, in suka yi nasara za su kore sa a kore mu daga ƙasan nan gaba ɗaya, su mamaye ta, bi sihirihima, ta hanyar ƙwarewar sihirinsu. Wa yadhhaba bi tariqatikumul muthla, kuma muna ba ku tabbaci za su tafi da hanyar ku ta addini kyakkyawan nan da kuka daɗe kuna wanzuwa a kanta. Abinda za su yi muku kenan, hanyar addininku da kuka kasance kuna kanta mai kyau. Wai kaji masu sihirin Fir'auna ne suke cewa wai abin da suke kai shine addini mai kyau. Fir'auna kuma idan ya zo zai tafitar da ku daga kan Annabi Musa da mutanensa za su tafi da ku. To yanzu ya za ku yi? Tunda yau rana ce ta ƙure, fa ajmi'u kaidakum, to duk wani iya sihirin ku da kuka iya da kaidi da makirci, yau ku tattara shi gaba ɗaya, ku haɗa shi guri ɗaya ya ƙarfi. Summa atu saffa, ku zo cikin sahu. Wani in yayi nasa ya kukuwarsa, yayi sihirinsa ya watsa, sai koma baya, sai ɗan uwansa ya zo shi ma ya gwada nasa kukuwar. Haka suka tsara. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, haƙiƙa yau duk wanda ya nasara to shi fa zai kwashi ganima a wajen Fir'auna, zai samu kuɗi. Qalu ya Musa, suna gama wannan abincin din nasu da shawarwarin nasu, sai suka bujiro gaban Annabi Musa cikin sau, suka ce ya kai Annabi Musa, imma an tulqiya, imma an nulqiya, wa imma an takuna awwala man alqa. Ko dai mu jajjeho kayan sihirin mu kowa ya gani, ko kuma ya zamanto kai ka fara, ka zaɓi ɗaya wanda kake so. Qala bal alqu, to kake fara, ku ku fara. Shi sa wasu malamai suka ce idan za a yi munazara, wanda yake da awar bata fara ba shi dama ya fara bayani, kawo hujjojinka. Idan ya gama baje kolin hujjarsa, sai ka ɗauke su bayan ɗaya bayan ɗaya kana raɗi su, ce ku ku fara. Nan take Qur'ani yana ba mu labari, fa iza hibaluhum, suka dinga jeho igiyoyi na tsafi, igiya daban-daban ta tsafi, wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan, wa isiyuhum, da sandunansu na zafi, har sai da ta kai wannan tsabin yayi tasiri a idan Annabi Musa, sihirin ya taba masa ido. Allah ya ce yukhayyilu ilayhi min sihrihim, har sai da ya zamanto ya samu at-takhyil. Akwai as-sihrul khumul, akwai na at-takhyil, sai a sama wani sihiri ne matsafa suke yin sa, sai a sama a ranka ka dinga ganin kamar gaza gaza ne, kamar ka je wajen matarka kun yi jima'i kuma baka je ba. Da haka sai ka ɗau lokaci baka taɓa iyalinka, amma kai kana jin a ranka an yi. A shagalantar da kai ga matarka, kai ta cin zalunta da haƙƙinta. Sihiri yana nan anwa kala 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 kala, mutane suna yin sa. To a nan suka yi masa sihir takhyil, kawai sai yake ganin cewa wannan abubuwan fa da mutanen almajiran Fir'auna na tsafi suka jefa, kamar baga abubuwan nan suna motsi. Annabi Musa ya dinga gani da idansa, ka annaha tas'a, gashi nan suna tafiya suna motsi.
Yayi sihirin kuma yayi macijin ya motsa kaza. Annabi Musa ya dinga ganin haka a idansa. Fa aujasa fi nafsihi khifatan, sai tsoro ya fada cikin zuciyar Annabi Musa. Qulna, Allah ya ce sai muka ce masa la takaf, kar ka ji tsoro, in ka tsorata an yi nasara da kai. La takaf, Allah ya ce kar ka sake ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai kake da rinjaye akan Fir'auna da masu sihirinsa. Ka dake ka tsaya. Wa alqi ma fi yaminika, Allah ya ce jefar da sandar da take hannunka. Talqafu ma sana'u, da abin da suka kera wannan sandar taka ta hannunka za ta haɗi. Allahu akbar. Allah Allah ne jama'a. Ce za ta haɗiye duka. Ma sana'u, inna ma sana'u kaidu sahir, ya ce duk wannan abun fa kaidi ne na sihiri. Da abin da aka nuna ma da nazarin kaidi ne na sihiri. Allah sai ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk inda mai sihiri yake baya rabauta, duk inda yake. Wannan ayar ita ma kamar yadda Sheikh Wahid bin Abdussalam Albali ya sa ta a cikin Sarimul Battar ɗinsa, tana daga cikin manya-manyan ayoyin da ake rikewa wajen warware sihirin da yake damun ɗan adam. Dan Allah ya ce wala yuflihu sahiru, mai sihiri baya rabauta baya tsira. Haisu ata, duk inda zai je za a iya karyar sihirin nasa, da sihirin da inda sihirin ya je Allah zai karya su. Mutanen nan matsafa suna ganin abin da annan Musa yayi, fa ulqiya as-saharatu sujjadan, gaba ɗayan su sai suka faɗi suke sujjada zuwa ga Allah. Kalu, sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna kuma mun yi imani da ubangijin Annabi Musa. Fir'auna sai tsalle ya duro, qala amantum lahu, kuke imani da Annabi Musa qabala an azana lakum, gabanin ni Fir'auna na muku izini. A a a a a innahu lakabirukum, dama malamin ku ne Musa. Abinda kawai ya faɗa kenan, innahu me lakabirukum. A baka ga wancananka da aka kure shi a Kano me ya ce ba? Dama shiri akai. A to da ba shirya akai ba, dama shiryawa akai. An hada baki da suwana da suwana dan akada ni, dama ai dan akada kai aka zo a nuna wa mutane ƙarya take. Shi yasa to in ba jahilci ba, wai a ce wai minti 10 tayi kaɗan, an ce da jahili buɗe littafi ya ce minti 10 tayi kaɗan. Da duk abubuwan da kai ba a cikin lokaci kai ba, su ba minti 10 aka ba su ba, wai ai wayo aka shirya. To duk haka wannan in dai ka kalli wannan tsarin, haka tsarin makaryaci yake. Qur'ani fa in kana bin sa daki daki, in dai kana bin Qur'ani daki daki, in Allah yadda sai ya warware ma duk damuwarka, zai gaya ma dama ya faru a tarihi. Shi yasa muna muku albishir insha Allah, muna sauke littafin Riyadus Salihin, za mu ɗauko Asabar ko Lahadi mu mai da rana ɗaya ta koma ranar tafsiri, rana ɗaya kuma sai mu sa wani sabon littafi mu ɗora da shi. Kuma in Allah ya yarda muna dab da sauke wannan littafin. To wannan shine sai ce ya ce innahu lakabirukum, dama malamin ku ne, allazi allamakumus sihir, shi ya koya muku sihiri. Shine wa kuka zo mana za ku mun wayo, kuka nuna kunawa ne, ashe kunyata ni kuka zo yi. Kaji wai Allah za a yi wa dubara. Wanda ya ce ana rabbukumul a'la, bai gano sanda Annabi Musa ya koya musu ba, bai gano sanda ya zagaye suka yi mitin ba. Ka gane? Fa buhita alladhi kabar. To shikenan, haka kuka yi mun, kuka juya mun baya, kuka ban kunya, la uqatti anna aydiyakum, ai ko sai na yayyanke muku hannu, wa arjulakum, kuma in yanke muku kafa. Min khilafin, sabawa zan yi wajen yankan. Idan na yanke mutum hannun dama, to sai kuma in yanke kafar hagu, sai kuma in bar shi da hannun hagu da kafar dama, sai kuma in tsire shi a hakan kashe shi. Yace haka zan muku. Wala usallibannakum fi juzu'i nakhl, ai a itacen bishiyun dabino zan tsitsire ku. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, dan ku san ni da Annabi Musa da Haruna su waye yafi iya dandana azaba, kuma azabarsa tafi wanzuwa. Qalu lan nu'thiraka, suka ce ai ka makara. Haka suka gaya masa wannan ba su sihirin, ai ka makara, ba za mu iya fifita ka ba kuma yanzu, alama ja'ana, bisa ga abin da muka gani na hujja da ya zo mana, min albayyinati, na hujjoji, da suka zo mana daga wajen Annabi Musa, wallazi fatarana, da hujjoji da suka zo mana daga wajen wanda ya halicce mu. Faqdi ma anta qadin, to ka je ka aikata abin da ka so Fir'auna, kar ka fasa. Ba ka ce zaka yanka mu ba, zaka yi kaza, faqdi ma anta qad, da abin da kake ji da shi na rashin mutunci kar ka fasa. Kaga sun sallame shi kenan, kaga imani ya da su kenan a cikin zuciya. To haka ne sha'anin tauhidi da aqida. Ku daina ganin zafin da ake a wasu al'amura, wallahi aqidar ce ba wai mu ba ne ba. Wayannan fada ba wanda suke tsoro kamar Fir'auna, amma yau gashi suna ce masa faqdi ma anta qad, duk abin da kaje ganin zaka yi kaje kai kanka fasa. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna ya ce ma duk wani boka ƙarya yake, ba shi da hujja sai riko da tauhidi. Tauhidin ne yake ba da wannan ƙarfin imanin. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna ya fito baro baro ya ce maka ba mai yi sai Allah, inda mai yi in ya fasa Allah ya tsine masa. Saka kuma ba abin da ya faru, saboda ba wanda zai ma sai Allah din. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana, sannan la aghlibanna ana wa rusuli. Ba wanda ya isa, ba wanda zai isa. Faqdi ma anta qad. Suka ce da shi inna ma taqdi hazihi alhayat ad-dunya, ai duniyar ma karewa za ta yi, ba iskancin ka ba. Duniyar ma suka ce masa karewa za ta yi. Inna amanna bi rabbina, ce muna nan akan imaninmu da Ubangijinmu, wallahi ba za mu canja ba. Shine ma'anar inna amanna bi rabbina, tabbas wallahi muna kan imani da Ubangijinmu. Liyaghfira lana. To kaga a daidai nan akwai wani fiqhu yan uwana. Fiqhun shine kai ne da awa ka daina fusata da jin haushi da wautar jahili da kafiri da zindiki da mai bid'a da duk abin da zai gaya ma. Kada ya taba so sa maka rai. Kun san me hujja? Daga ranar da ya gane abin da kake kiransa a kai, baya da masoyi sama da kai, kuma zai iya mutuwa a kanka. Yanzu wani datti ne a kwakwalwarsa da bai fahimce ka a kansa ba, shi yasa yake rigima a kanka. Za ka ga wani ya ce ma jaki, wani ya zagi babanka, wani ya zagi babanka, wani ma ya darasi ya ce wai kai dan shege ne, wani ma ya darasi ya ce kai dan zina ne. Kusan duk mu masu da'awa ɗaiɗai ne wanda ba a yi darasi a kanmu an ce mana 'ya'yan shegu ba ne ba. Ɗaiɗai ne wallahi. Yanda kaga annaba da an gaya musu wannan. Kaga ba kalmomin da ba a gaya wa annabi Muhammad ba. Sha'ir, majnun, raibal manun, kaza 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 kaza, abtar, duk an gaya masa. An ce mai taɓi, an ce mai kaza, an ce mai kaza. Ba ruwanka da wannan akawal ɗin. Akawal ne na mara hujja, ya rasa dalili. To da haka duk abin da zai tunzura ka yanzu shi yake nema, ka sai ka kwantar da hankalinka, ka dinga jefa masa dalili. Saboda daga ranar da ya kafcarin dalilinka, to kuma masoyinka zai koma, kuma tsila ma yayi abin da kai ba za ka iya yi ba. Kaga shine inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana, mun yi imani da Ubangijinmu dan ya gafarta mana kurakuran abin da muka yi na sihiri a baya. Wama akrahta alaina, da abin da Fir'auna ya sa, kamar yanda wasu malamai suka kawo, Fir'auna ya ware mutane yara guda 40 aka je aka koya musu sihiri, ya sa aka tilasta su akan haka. Shine wama akrahta alaina min sihir, da abin da ka sa aka koya mana na sihiri. Wallahu khairun wa abqa, Allah ya fi alkhairi kuma ya fi wanzuwa. Innahu haqiqa man ya'ti rabbahu mujriman, wanda ya je wa ubangijinsa yana mujrimi, fa inna lahu jahannama, to lalle zai shiga cikin jahannama, la yamutu fiha wala Yahya, azabar za a yi masa a cikin ta bai mutu ba bai rayu ba. Wannan wani nau'i azaba ne da ba nabiyinsa a jahannama. La yamutu fiha wala Yahya, mutuwa ma ta fi rayuwar, sannan ba za a rayun ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa man ya'tihi mu'minan, wanda ko ya je wa Allah da imani, kad amila salihat, ya kuma aikata ƙwarai, fa ulaika lahum darajatul ula, su suke da daraja ta farko a shiga aljanna, daraja certificate na farko a imtiyazi, su suke da mumtazul awwal wajen samun daraja farko farko na shiga gidan aljanna. Yan uwa masu daraja, sati mai zuwa haka za mu ci gaba da kawo muku gwagwarmayar Annabi Musa dai da Fir'auna Da kuma Ƙaruna, tunda har yanzu ba ambaci Ƙaruna da abin da ya shafa shi ma na makircinsa ba. Insha Allah ta'ala, Allah ya kai mu sati mai zuwa, abin da za mu gina kenan. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min jahd al bala wa darki shaqa wa suq al qada wa shamatati al a'da. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.